A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Rasha ta mayarwa da ƙasar Ukraine sojoji 1000 waɗanda ta kashe a yayin fafatawarsu. Sannan kuma za ku yi cewar ƙasar Iran ta saki wannan jirgin da ta kama a cikin ruwanta. Haka zalika idan muka dawo gida Najeriya, a jiya an sace ɗaliban makaranta fiye da 100 a jihar Neja. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Rasha ta mayarwa da ƙasar Ukraine sojoji aƙalla 1,000 waɗanda ta kashe daga wato yaƙin fafatawarsu da suke yi, inda ƙasar Rasha ta ɗauki matakin zuba waɗannan gawarwaki a cikin jirage inda ta mayar da su har zuwa ƙasar Ukraine. Sai dai ita ma ƙasar Ukraine ɗin bayan kai waɗannan gawarwakin sojojin ƙasar Ukraine ɗin guda 1000, inda ƙasar Ukraine ɗin ta ba da sojojin ƙasar Rasha wanda ita ma ta kashe guda 30. Wanda wannan mataki dai ana kallonsa a matsayin fara samun wato zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Iran ta wato yi bincike ta gama tsaf bayan da ta gano cewar wannan jirgin da ya shigo mata ruwa a bisa kuskure ne, inda wato ƙasar Iran ɗin ta gama bincikenta tsaf domin gano wannan jirgin na leƙen asiri ne ko kuma a'a wucewa izoyi aka samu kuskure ya faɗo cikin ruwan ƙasarta. Wanda a jiya dai ƙasar Iran ɗin ta gama bincike tsaf inda ta gano tabbas wannan jirgin kuskure ne aka samu ya faɗo cikin ruwanta, wanda daga bisani kuma ƙasar Iran ɗin ta saki wannan jirgin da mutanen jirgin inda suka kama hanya suka wuce zuwa inda suka taho wucewa. Sai dai wannan yana zuwa ne bayan da hukumar IAEA ta kula da makamashin nukiliya na duniya baki ɗaya ta fitar da wata sanarwa na cewar dole ƙasar Iran ta bayyana adadin wato uranium ɗin da ta mallaka da kuma wato da haɗin kai domin wato sa ido domin zuwa duba wato adadin uranium ɗin da kuma wato halin da waɗannan tashoshin makamashin nukiliyoyin suke ciki, sannan kuma da bayyana ɓoyayyun ramukanta waɗanda ta yi take ajiyar makamanta. Wannan dai hukunci ya biyo bayan wani bincike da wato hukumar IAEA ɗin ta yi, inda wato hukumar IAEA ɗin ta ce lokaci yayi da ƙasar Iran za ta ba da haɗin kai domin yin bincike domin samun zaman lafiyar wato yankin Gabas na Tsakiya baki ɗaya, ko kuma in ce ƙasashen yamma. Wanda daman a baya ƙasar Iran ɗin ta sha bayyana cewar babu wani abu kuma da zai ƙara haɗa ta da ƙasar Amerika, wala ko na sulhu ko kuma na wani abu, ballantana ƙasar Isra'ila. Haka zalika su ma hukumar IAEA ɗin ƙasar Iran a kwanakin baya ta hana su shiga ma ƙasarta, ballantana kuma su yi bincike su gane wato wasu sirrika na ƙasar Iran ɗin, inda ta ce ba da ita ba gaɗa a hurumi. Amma dai wannan karan hukumar ta matsa na ganin cewar tabbas sai ƙasar Iran ta bayyana adadin wato uranium ɗin da take da shi, sannan kuma wanda mataki wato uranium ɗin ya kai. Amma dai har yanzu wani bayani a hukumance bai fito daga ƙasar Iran ɗin ba, amma dai muna nan muna zaman jiran dako. A nan gida kuma Najeriya, bayan kwana 3 da sace 'yan matan jihar Kebbi, a jiya da daddare kuma wato 'yan ta'addan sun farmaki wato jihar Neja, inda suka sace ɗalibai da malamai aƙalla sama da 100, wanda waɗannan ɗalibai da malaman an sace su ne a daren jiya. Wannan daren jiyan ya zamo wani dare mai muni, wato daren 21 a jihar Neja, wanda wato 'yan ta'addan suka farwa wata makaranta ta wato kwanan ɗalibai, inda wato abin da ya baiwa al'umma mamaki, inda gwamnatin jihar Nejan ta fito ta ce akwai sojoji a wannan makarantar waɗanda suke gadin wannan ɗalibai har ma da makarantar gabaki ɗaya, amma an ba da umarni wannan sojojin su janye ƙarfe 3 na dare su bar wannan makarantar. Kana daga bisani kuma 'yan ta'adda suka farmaki wannan makarantar ƙarfe 3:45. Shin wato tambayar da mutane suke yi, waye ya ba da umarni a janye sojoji daga wannan gurin? Haka zalika shi ma gwamnan jihar Neja ya ce waye ya ba da umarni a janye sojoji daga wannan makarantar? Shin daman an san za a kawo wannan farmakin ne ko kuma ya dai? Wannan dai tambayoyi ne suka yi ta damun zukatan al'umma, suka ce dole sai sun amayar da waɗannan tambayoyin.
Da sanin gwamnatin ƙasa kenan ake sace mutane. Tunda idan babu saninta, babu yanda za a yi sojoji suna gadi a makaranta sannan kuma a ba da umarni na a janye, kana daga bisani kuma 'yan ta'adda su shigo su saci mutane, har ma mutanen sun haura 100, wanda ake ganin wannan dai to da wata maganar. Sai dai wato abin da zai bai wa mutane mamaki, da motoci suka zo, manya-manyan motoci, inda suka yi ta cusa mutane a cikin manyan motoci, kana suka tahi motocin suka yi gaba. Shin ba ta hanya suka biyo ba ne, ko kuma babu jami'an tsaro a wannan hanyar, ko kuma dai wato jami'an tsaron ba sa aikin su yanda ya kamata? To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.